Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabo ajali, kashi na 10.
Jabir ya ce Allah ya ƙara wa Annabi daraja. Amin Jabir. Shiga mu je don zan ga amini na Maina dogon yaro. Shi ma akwai abin da zai bani daga nan mu wuce cikin Daura mu ƙarasa. Jabir ya ce to kaka. Suka shiga mota suka wuce, Jabir na kallon girman bishiyar yana tasbihi ga Allah. Sai bayan magariba suka gama komai, suka dawo gida a gajiye. Da ƙyar Jabir ya iya taɓa abincin da Gogo ta kawo mishi. Sauri sauri yake cin abincin dan yana son ya ɗauki hanyar gida komai dare. Babu yadda ba su yi da shi ba akan ya kwana, ya ce shi san ba zai kwana ba. Dan gobe da wuri yake so ya fara aiwatar da aikinsa a cikin gidansa Affan, wanda shine mataki na ƙarshe na aikin. Sai da ya sallar isha'i sannan kaka Liman ya fito don yi mishi rakiya. Yana kuma ƙara nuna mishi yadda zai yi amfani da magungunan. Yana kuma yi mishi faɗa akan yayi taka tsantsan da Uwiza. Jabir ya shiga mota ya ce insha Allahu kaka zan yi duk yanda ka ce. Mun gode sosai. To Allah ya tsare, kai tuƙi a hankali dan boko. Jabir ta da mota ya ce baka da matsala tsoho. Ya ja mota suna ɗaga wa juna hannu. Sai da ya ga kulewan motar shi sannan ya juya ya koma gida. Haka kawai ya tsinci gaban shi da tsananin faɗuwa. A waje ya zauna yana bin sawun motar Jabir da kallo, yana mishi addu'a Allah ya kiyaye hanya. 10 saura minti 6 na dare. Tun bayan magariba hadari mai tsananin duhu ya taso, ina ƙoƙarin haɗuwa a gabas. Iska ce mai daɗi take kaɗawa a wannan lokacin, har zuwa ƙarfe 9:30 na dare. Lokacin ne hadarin yamma ya kusa haɗuwa da na gabas. Iska mai ƙarfin gaske haɗi da guguwa da walƙiya ne ke tashi a ko'ina, kamar za su tashi gidaje da motocin bil'adama. Yaf-yaf ruwan feshi ke busowa a cikin iskar. A wannan lokacin gudu Jabir yake yi a cikin motar shi, yana Allah Allah ya iso Kano, kafin 10 ko kuma 10 daidai. Wuce motoci yake yi yana tafiya cikin kwanciyar hankali yana waifin yayyafin da yake sauka akan glass ɗin motar shi. Ƙarfe 9:50 ya rage saura kilomita bai fi 15 ba, ya shigo garin Kano. Murna ya dinga yi dan ya san insha Allahu kafin 10:30 zai ga afin shi. Har ya ɗauko wayar shi zai kira ta, sai ya fasa. So yake yi kawai ta gan shi kafin lokacin da ya ɗaukar mata. Wani haske ya ga ya gifta idanun shi haɗi da girgiza mai ƙarfi, wacce ta yi sanadiyar fitar da shi daga cikin motar ta gaban gilashin motar. Ya rintsa ido sosai yana karanta kalmar shahada, saboda yadda ya ji shi a sama motar na juyawa da shi sosai. Wasu masu tirela suka yi fakin a gefen hanya suna salati cikin tsoro saboda yadda motar take wulwulawa a sama. Sai da ta yi kusan minti 3 a haka, sannan ta daki wani ƙaton dutse ta tarwatse a ƙasa. Daidai lokacin ruwa mai ƙarfi ya tsuge haɗi da tsawa. Mutanen gurin kowa ya kunna full lights ɗin shi. Suka ƙarasa kusa da motar, jiki na rawa, saboda ba su taɓa ganin accident irin wannan ba. Ba ƙaramin dagargajewa motar ta yi ba. Nan da nan suka fara ƙoƙarin ciro mutumin da suke gani ta gaban motar. Da ƙyar suka iya ciro Jabir saboda yadda wani ƙarfe ya shige masa cikin hanci ya bullo ta kanshi. Kuka mutanen gurin ke yi, wasu na salati saboda sun tabbatar da wanda suka ciro a cikin motar nan ba shi da sauran rai. Da sauri suka fara binciken aljihunsa saboda babu abin ɗauka a cikin motar. Driving license ɗinsa suka gani sai kuɗin da ya ɓaci da jini ta ko'ina. Farar shadda da ke jikinsa ma babu wanda zai ce fara ce, don duk ta koma ja. Ba su samu address ɗinsa a jikin ID ɗin ba sai sunan shi. Suka ɗauko shi a mota suka shigo da shi cikin garin Kano, suka zarce police station. A kuma daidai wannan lokacin Affan na zaune kusa da dajin shi suna ɗan taɓa hira, don rabin hirar tasa shirme ce. A hankali ya karkatar da kanshi yana kallon Daddy, idon shi ya ciko da ƙwalla. Ya ce, "Daddy, ka ga yau ma har dare yayi abokina bai zo ba." Ya kalli inda ya tara wasu fararen duwatsu guda takwas na ƙirga. Ya ce, "Daddy, ka gani yau kwana 8 kenan." Alhaji Bashir ya shafa kanshi ya ce, "Ka yi haƙuri Affan. Ka san yana ta shirye-shiryen biki, dole za ka rage ganinsa." Affan ya maraice fuska ya ce, "To Daddy, ni yaushe za ka min aure?" Alhaji Bashir ya yi dariya ya ce, "Duk ranar da ka shirya, Affan." Shi ma Affan ɗin ya yi dariya. "Daddy, ai na shirya." "To wace ce matar?" Affan ya rufe idanunsa yana girgiza kai, fuskar Afiya na masa yawo a cikin kwanyarsa da idanuwansa. Ya yi saurin buɗe ido ya ce, "Babi ɗin Jabir." Daddy ya ƙara sautin dariya sai ya ce, "Wace ce kuma Babi?" Affan ya ce, "Afiya." Daddy ya dariya ya ce, "Afiya da Jabir zai aura?" Affan ya gyaɗa kanshi yana dariya ya ce, "Eh Daddy, ai ya ce zai bani ita ta dawo nan gidan da zama." Daddy ya yi dariya, "To na ji, tashi ka je ka kwanta, kaga ruwa na neman tsugewa." Affan ya miƙe yana murna yana faɗin, "Daddy zai aura min Babi." Alhaji Bashir dai dariya yake yi ya miƙe ya wuce ɗakinsa, don Oiza ta yi tafiya tun da safe. Affan na shiga ɗaki ya haye kan gado yana ta waƙar abu ɗaya. Tsawar da aka yi mai ƙarfi ta daidai da faɗuwar gabansa. Ya miƙe daga kan gadon yana leƙe ta windo, yana kallon ruwan da ya tsuge kamar da bakin ƙwarya. Cikin ran Affan tsoro ne fal, da ƙirjinsa yake tsananin bugu, da gudu ya fita daga ɗakin ya ɗakin Daddy.
Da ƙyar Daɗi ya lallaɓa shi suka kwanta tare, amma fa bacci ya ƙaurace wa idanunsa. Dan daga ya rintse idanunsa to fuskar Jabir zai gani yana kuka mai tsanani. Hakan ta kasance da Afiya. Wannan tsawar da aka ita ta farkar da ita daga baccin da bata san sanda ta yi shi ba, mai cike da mafarkai. Agogon wayarta ta duba ta ga ƙarfe 9:56. Ta zauna tana sauraron zubar ruwan saman, tana ƙara duba agogo, ƙirjinta na harbawa da sauri. Ƙarfe 10:20 ta kira wayar Jabir, ta ji ta a kashe. A hankali ta koma bayan Hajja ta kwanta tana duba wayarta, ko za ta ji kiransa. Shiru har ƙarfe 11 ta gota. A hankali ta fara rero kuka tana kiran sunan shi. Kama a mafarki Hajja ta ji kukanta, ta farka da sauri. Ta ce, yanzu ke Afiya har yanzu baki bar kukan nan ba? Wani irin iskanci ne wannan? Hajja, 11 fa ta wuce kuma shi ya ce mun 10 da wani abu zai dawo. Cikin masifa Hajja ta ce, to shikenan kuma ana wannan ruwan sai ya kasa zuwa gida ya huta? Sai dai ya zo ya fara ganin ki ke yar gwal ko? Afiya ta shige jikin Hajja tana kuka sosai. Hajja fa ya kashe wayar shi, kuma tun jiya fa ban gan shi ba. Dan Allah ki taimaka min, wallahi ba zan iya bacci ba idan ban gan shi ba. Tausayinta ya kama Hajja sosai. To ya isa, yi shiru, ya isa haka. Kin ga yanzu dare yayi, babu mamaki wayar shi ta mutu babu caji, kuma baya son ya zo ya same ki kina bacci. Kin ga kuma ruwa ake yi. So kike fito cikin ruwan nan ne? Afiya ta girgiza kai. Ki shiru, ki masa uzurin zuwa gobe. Na san kafin ki tashi daga bacci zai zo, kin ji? Afiya ta gyaɗa kanta tana share hawaye haɗi da ajiyar zuciya. Hajja ta kwantar da ita, ki yi addu'a ki bacci. Afiya ta fara karanto addu'o'i, hawaye yana zuba a gefen idanunta. Zuciyarta na jin haushin Jabir na kin cika alƙawarin da ya yi mata. Yanzu haka zan yi bacci ban ganka ba yaya Jabir. At least ko waya ka kunna na ji muryarka. Zan ɗan rage wani zafin abin da nake ji. Bacci rana a gurin Afiya rabi da rabi ne, saboda duk farka sai ta duba wayarta ta ga ko ya kira ta. Allah sarki Afi. Abida ma juyi take, idanunta na kan agogo. Babu irin kiran da bata yi wa Jabir ba, amma ta ki shiga. Alhaji Bara'u ya ce, Abida, ya kamata ki cire duk wasu tunani a ranki, ki yi addu'a ki kwanta, ki yi bacci, insha Allahu babu abin da zai same shi. Ba mamaki mota ce ta lalace masa. Abida ta ce, matsalar mota sai ta sa ya kashe waya? Ai ya san dole hankalinmu zai tashi Alhaji. Shi kanshi Alhaji Bara'u kansa a ɗaure yake. Kin san sharri network, mu zuba ido zuwa da safe mu gani. Abida ta amsa da uhum saboda yadda take jin nauyi a kirjinta. Ya rungumo ta ta baya yana faɗa mata kalamai masu kwantar da hankali. Da in ya bari ta gane hankalinsa a tashe yake, to za ta ƙara ɗaga hankalinta ne fiye da nashi ma. Kaka Liman ma ya kira haso uku ya ji ko ya iso. Shi ma hankalinsa a tashe yake saboda jin har lokacin Jabir bai isa gida ba. Washe gari tunda Alhaji Bara'u ya idar da sallah yake kan dadduma. Hankali tashe ya kalli Abida da ta zuba tagumi tana jan carbi. Ya ce, Abida, har yanzu wayar yaron nan ba ta shiga ko? Gyaɗa masa kai kawai tai tana kallon sa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah dai ya sa lafiya Jabir yake. Dan bai taba irin wannan abun ba. Ko wayar shi na da matsalar caji, ai duk inda yake ba zai rasa wayar da zai kira mai gaya mana halin da yake ciki ba. Abida ta ce, zuciyata tana faɗa min duk inda Jabir yake ba lafiya yake ba. Ki daina faɗin haka. Ki daina bari haka kawai zuciyarki tana kitsa miki mugayen tunani. Ya miƙe tsaye yana duba lokaci, ya ga ƙarfe 7 har ta wuce. Ya fita daga ɗakin yayi hanyar waje. Abida ta share ƙwallon da ta fito daga idanta. Ya Allah, ka sassauta min zafin da nake ji a zuciyata. Ka bani ikon jure duk wani abu da zan ji game da Jabir. Malam Atiku na kwance idan shi alimshe da rediyo a gefen shi yana jin labaran ƙarfe 7 kamar yadda yake sabansa kullum. Bayan an gama labarai akan halin da ƙasa take ciki da kuma na ƙasashen ƙetare, sai aka sako labaran ƙwallon ƙafa. Cikin ƙosawa ya miƙa hannu zai kashe rediyon saboda sam labaran ƙwallon ƙafa ba sa burge shi. Ya tsayar da hannun shi sakamakon jin sanarwar hatsari da ake yi ta hanyar shigowa gari wanda aka ce an tsinci gawar wani saurayi mai suna Jabir Bara'u. Wayanda suka tsinci gawar sun yi saurin miƙa shi ga hukumar 'yan sanda. Yanzu haka yana can asibitin Aminu Kano. Ga duk wanda ya ji ko kuma ya san inda 'yan uwansa suke. Ai Malam Atiku bai karasa sauraro bai duro daga kan gado yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko takalma bai sa a kafar shi ba ya fita waje da sauri, jikinsa na rawa. A ƙofar gida ya samu Alhaji Bara'u zaune akan dakali. Da sauri Alhaji Bara'u ya miƙe ce, Malam Atiku, lafiya na ganka haka? Ko takalmi babu? Malam Atiku ya ce, ai tunda na ganka a zaune to lafiya lau, alhamdulillah. Wallahi wata sanarwa na ji yanzu a rediyo akan wani hatsari da ya faru a daren jiya. Kuma sai na ji an kira sunan Jabir, shi yasa hankali na ya tashi. Alhaji Bara'u ya miƙe yana salati kamar zararre. Malam Atiku ya ce, lafiya dai Alhaji? Baki na rawa Alhaji Bara'u yake faɗin, Jabir ɗina ne. Jabir ɗina ne wallahi. Tun jiya muke neman layinsa ba mu samu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Atiku ma ya karɓa da la haula wala quwwata illa billah.
Alhaji Bara'u ya riƙe hannun Malam Atiku ya rasa mata inda zai fara. Sai jan shi yake yi yana faɗin, "Mu je asibitin da suka ce." Malam Atiku zai yi magana fakin ɗin mota Alhaji Bashir ya dakatar da shi. Da sauri ya fito yana faɗin, "Lafiya dai, Alhaji Bara'u?" Idanun Alhaji Bara'u ya yi zuru-zuru yake faɗin, "Jabir ya tafi, ba Jabir." Cikin ruɗu Alhaji Bashir ya nufe shi yana faɗin, "Ya tafi ina?" Malam Atiku ya ce, "Kar ka yanke hukunci Alhaji, mu je asibitin tukunna. Insha Allahu ma ba shi ba ne." "Wani asibitin ne?" cewar Alhaji Bashir. Malam Atiku ya faɗa mashi abin da ya ji a rediyo. Cikin sauri Alhaji Bashir ya ce, "Ku zo mu tafi cikin asibitin." Gabaki ɗayansu bakinsu bai daina ambaton Allah ba, ya shiga motar jikinsa a sanyaye suka wuce asibitin Aminu Kano. Tunda suka shiga gaban Alhaji Bara'u ke faɗuwa har suka ƙarasa cikin mutuwari. Suna shiga aka nuna musu DL ɗin Jabir, sannan aka ƙarasa da su inda yake. Alhaji Bara'u ya juya ya kalli gawar sau ɗaya, ya fara addu'a cikin sambatu kamar taɓaɓɓe. DL ɗin kawai yake kallo yana jujjuya shi a hannun shi. Yana so ya gaskata shin wannan gawar ɗan shi ne da gaske ko mafarki yake yi. Alhaji Bashir ya dafa shi yana zubar da hawa ya ce, "Alhaji, mu je kai signing sai mu amshi gawar, mu je a yi masa sutura." Bai kalle shi bai ce, "Kai ma mahaifinsa ne, ka je kai signing ɗin. Allah ya amshi bakuncin shi." Yana gama faɗin hakan ya fita. Nurse ɗin da take gurin ta fashe da kuka, ta ce, "Alhaji, ku je kawai, no need. Allah ya ji kanshi da rahama." Dan aka gunguro gawar Jabir aka sa ta a ambulance suka wuce gida cikin jimami. Suna kallo Alhaji Bara'u ya ƙura wa DL ɗin Jabir ido. Kallon mota aka dinga yi a layin nasu, wasu na binta dan ganin inda za ta tsaya. Motar na tsaya a ƙofar gidan, Alhaji Bara'u ya fito da sauri ya shiga ciki. A falo ya tarar da Abida Amira na tsaye a kanta da ruwan ti da magani a hannunta. Ya kalli Amira kamar babu abin da ya faru, ya ce, "Har yanzu baki shirya kin wuce makaranta ba?" Amira ta ce, "Na yi wanka baba, yanzu zan gama." Sallama su Malam Atiku da waɗanda suka shigo da gawar Jabir, ita ta hana ta ƙara she maganar. Abida ta miƙe da sauri tana bin su da kallo har aka shimfiɗe gawar Jabir a ƙasa. Cikin firgici ta ƙarasa kan gawar, zuciyarta na dukan uku uku. Ta tsuguna ta buɗe fuskar da ta yi face-face da jini. Ta rintse idanta da sauri tana fitar da wani irin numfashi. Ta ce, "Na sani Jabir, zuciyata ta sanar da ni. Alhamdulillah da Allah ya sa aka tsinci gawarka akan lokaci. Allah ya rahamshe ka Jabir. Yadda ka faranta mana kai mana biyayya, Allah ya faranta maka a cikin kabarinka. Dan nan ne gidanka na gaskiya. Allah ya sanya aljanna Firdausa ta zama makoma a gare ka." Ta shafa fuskar shi a hankali ta ce, "Na yafe maka. Na yafe maka Jabir." Ta miƙe da sauri ta wuce ɗaki, Alhaji Bara'u ya bi ta. Amira kam kasa gasgata gawar ta yi, dan gaba ɗaya ta kasa fahimta abin da ake nufi. Ta kalli sa Alhaji Bashir da suke share hawaye ta ce, "Daddy, Abba, me ya sami yayi Jabir?" Alhaji Bashir ya ce, "Amira, addu'a za ku yi mishi. Don wanda ya fi mu san shi ya karɓi abin shi." Amira ta saki kofin hannunta ta tsuguna a gaban shi tana kuka mai tsanani tana kiran sunan shi. Da ƙyar Alhaji Bashir ya rarrashe ta ya sa ɗaya ba da ke tsaye tana kuka ta shiga da ita ciki. Mahmud ƙanin Afiya ya shiga gida da gudu, ya ajiye biredin da ya siyo a tsakar gida ya ƙarasa ɗakin Hajja. Hajja na zaune tana gyaran wake, Afiya kuma tana kwance jikinta ya ɗau zafi sosai saboda zazzaɓi. Faɗuwar Mahmud kawai suka gani ɗakin. Hajja ta ce, "Haba mamu, irin wannan shigowa haka ba sallama, ai sai ka tsorata ni." "Hajja, motar gawa ta asibiti aka gani a ƙofar gidan Alhaji Bara'u, kuma na ji mutane suna cewa wai yayi jab." Ba su san lokacin da Afiya ta diro daga kan gado ba, ta yi wa Mahmud wani irin riko. Faɗi take, "Me ya same shi?" Cikin jin zafin riƙon Mahmud ya ce, "Ban sani ba, mutane sun ce wai sun ga an fito da shi cikin jini." Wurgi Afiya ta yi da Mahmud ta fita da gudu. Duk irin kiran da Hajja take mata bai sa ta tsaya ba. Da gudu ta shiga gidan ta tarar da su Baba Ado a zaune da wasu mutane sun yi tagumi a bakin gate. Da sauri ta karasa kusa da shi ta ce, "Baba Ado, me ya sami yayana?" Baba Ado ya kau da kanshi da sauri yana share hawayen da ke zuba a idon shi. Afiya ta bar gurin da gudu ta shige cikin gidan. Ta murɗa ƙofar falon da ƙarfi kamar za ta ɓalla ta. Tana shiga ta dinga bin mutanen da ke falon da kallo. Ganin mutum kwance cikin jini a ƙasa ya sa zuciyar ta bugawa da ƙarfi. A hankali ta fara motsa ƙafarta tana tafiya ta isa gaban shi. Ta tsuguna ta yayi abin da aka rufe mishi fuskarsa da shi. Gaba ɗaya hanyoyin sadarwa na jikin Afiya sun daina aiki sakamakon ganin fuskar Jabir. Ta tsaya tana kallon shi bata ko kiftawa. Alhaji Bashir ya taso ya ƙaraso gurinta ya ɗago ta da ƙyar. Dan jikinta a sake yake kamar wacce bata da rai. Zaunar da ita ya akan kujera ya fara mata nasiha. Ko kaɗan bata ji abin da ya ce ba. Idanunta na kan Jabir da Alhaji Bara'u da mahaifinta ke ƙoƙarin ɗaukar shi su yi masa wanka. Alhaji Bashir ya girgiza ta ce, "Afiya, kina ji na?" Ta limshe idanunta lokacin da aka fita da gawar. Alhaji Bashir zai yi magana Hajji ta shigo da gudu tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya samu Jabir Alhaji? Na shiga uku na lalace." Alhaji Bashir ya ce, "Dan Allah Hajji ki shiru, kar gidan ya rikice. Addu'a mu Jabir yake buƙata ba kuka ba." Hajji ta zauna tana faɗin, "Kukan ne babu mai iya hana shi fita Alhaji."
Ta kalli Afiya da idonta yake alimsha a lokacin. Ta riƙo ta sosai tana kiran sunanta har sau uku amma shiru. Ta girgiza ta da ƙarfi ta ce, "Ki buɗe idanunki, Afiya. Na san abin da kike ji, dan Allah ki yi tawakkali. Kar wata cutar ta kama ki. Dan Allah Afiya ta ce, "Hajja, me kika gani yanzu? Kuka nake ko me? Ba tawakkali ne ba? Me kuke so in yi? Ku faɗa min me zan yi yanzu, Hajja? Ko me kuka ce in yi zan yi wallahi." Alhaji Bashir ya fita da sauri saboda kukan da ya ci ƙarfinsa. Ya san sam Afiya ba ta cikin hayyacinta. Cikin kuka Hajja ta ce, "Addu'a zaki, Afiya, addu'a Jabir yake buƙata." Afiya ta buɗe idanunta sosai ta ce, "Hajja, ina zan yi addu'ar?" Hajja ta rungumo ta tana shekar kuka ta ce, "A bakin ki zaki yi ta." Afiya ta yi yaƙe tana faɗin, "Hajja, kun ce kada in yi kuka, kuma ku gashi kuna yi, dan Allah ki shiru, bari in shiga gurin Ummi." Hajja ta riƙe hannunta suka shiga gurin Abida inda makota suka kewaye ta. Tana ganin Afiya ta sunkuyar da kanta ƙasa. Sai lokacin wasu hawaye masu zafi suka fito daga idanunta. Afiya ta ce, "Ummi, kuka kike yi? Dadi ya ce kar mi kuka." Ta kalli Amira. "Amira, dan Allah ki faɗa min yadda zan yi hawaye su fito a idona." Amira ta faɗa jikinta tana kuka sosai. Afiya ta ce, "Dan Allah ku faɗa min yadda zan yi. Zuciyata za ta buga, ku taimake ni in yi kuka ko zan samu sauƙin nauyin da zuciyata ta yi min." Alhaji Bara'u ne ya shigo ɗakin, shi ma idanunsa jawur. Ya ce, "Abida, ku zo ku yi mishi addu'a, an gama shirya shi." Kanta a ƙasa ta ce, "Ku je kawai. Rahamar Ubangiji kaɗai nake mishi fatan samu a kabarinsa." Afiya ta miƙe ta fita da gudu. A tsakar gida ta ga gawar an shirya shi cikin likafani. Da gudu ta ƙarasa, bata koda mu da mutanen da suka yi dafifi a gurin ba, ta faɗa kan gawar tana shafawa. A hankali ta ce, "Yayi Jabir, alƙawarin da kai min kenan? Me yasa zaka tafi ka bar ni? Sai da na ce maka mu tafi tare, ka ki yadda ka tafi kai kaɗai. Yanzu ka faɗa min yadda za in ci gaba da rayuwa babu kai. Me yasa baka yi tunanin abin da mutuwarka za ta haifar a cikin zuciyata ba? Dan girman Allah, yayi Jabir, ka tashi kar ka tafi ka bar ni, kai kaɗai gare ni." Malam Atiku ya matso kusa da ita ya dafa ta ya ce, "Afiya, Allah baya barin wani dan wani ya ji daɗi. Ba ruwan Allah da shakuwarku. Allah ya kaddara." Ta katse shi ta hanyar bige hannunsa ta ce, "Wace iri ya kaddara ce wannan? Me yasa bata ɗauke shi tun kafin in zo duniya ba? Sai yanzu za ta zo ta ɗauke mishi a lokacin da nake buƙatar sa?" Ta miƙe tsaye ta ce, "Abba, dan Allah ka faɗa min yadda zan yi in ci gaba da rayuwa. Ka san dai ba zai yiwu ba." Malam Atiku ya rungume yasa yana kuka sosai. Ya ce, "Afiya, na san yadda kike ji." Ta katse shi tana girgiza kai. "Wallahi Abba, babu wanda ya san yadda nake ji sai yayi Jabir." Ta kankame shi tana faɗin, "Kai kaɗai ka san yadda nake ji, dan Allah ka tashi." Da rashin imanin ka sai ka zubar wa da Afiya hawaye. Babu yadda ba a yi ba a ɓamɓare ta daga jikin gawar, amma abin ya faskara. Tana kwance akan shi tana sambatu babu ko ɗigon hawaye a idanunta. Ta ɗago kanta ganin mutum ya yi kneel down a gefenta, yana shafa tun daga kafar Jabir har kan shi. Kallon ta yana kaɗa kanshi, hawaye yana fitowa a idanunsa, ya ce, "Babi, yau kwana 9 ban ga abokina ba. Yanzu kuma na ga sun rufe shi da fararen kaya, ina za su kai shi? Ki ce mishi ya buɗe idanun shi, ina so mu yi magana. I missed him so much." Sai a lokacin Afiya ta ƙara mai da kanta kan Jabir, ta fara kuka mai tsanani, tana faɗin maganganun da ita kanta bata san suna fitowa daga bakinta ba. Afan ma duk da baya cikin hankalinsa, ya ji a jikin shi wani mummunan abu ya samu abokin shi. Da ƙyar aka iya ɓamɓare Afiya daga jikin gawar Jabir. Ana sa shi cikin makara ta ƙara fashewa da kuka, tana faɗin, "Dan Allah ku dawo min da shi. Wallahi zai dawo gare ni. Dan Allah kar ku fita da shi." Ta dinga fusge-fusge jikin waɗanda suka riƙe ta, tana faɗin a dawo da shi, ko ya mutu a bar mata gawar shi. Suna sa shi a mota Afiya ta saki wani irin gigitaccen ihu ta faɗi ƙasa sumammiya. A hankali ta fara buɗe idanunta da suka yi mata nauyi sosai. Dishi-dishi take gani, ta yi saurin mayar da su ta rintse su, tana fitar da wani wahalallen numfashi. Murya Anta Asiya ce yasa ta ƙara buɗe su ta kalle ta. Anta Asiya ta shafa kanta idanunta cike da ƙwalla ta ce, "Sannan Afiya, babu inda yake miki ciwo?" Ta limshe idanunta tana girgiza kai, hawaye yana zuba a gefen idanunta. Anta Asiya ta fara mata nasiha da daga ji ka san ita ma ta ƙarfin hali ce. Sai da ta daɗe tana mata nasiha sannan ta tashi ta fita. Da sauri Safna ta dawo gefenta ta riƙe hannunta tana zubar da hawaye ta ce, "Afi." Afiya ta ƙara rintse idanunta, hawaye na gangarowa kamar an saki ruwan famfo. Safna ta kwanta a jikinta cikin murya kuka ta ce, "Don't stop these tears, Afi, let it flow. Na san yadda kike ji. Cry as much as you can." Afiya ta ƙara fashewa da kuka. Suka dinga yi ita da Safna da ke jin mutuwar a ko'ina na jikinta. Sun daɗe suna kuka kafin Safna ta yi shiru ta miƙe tana kallon Afi. Safna ta ce, "Afi, tashi ki sallah, kin san fa baki azahar ba. Gashi har la'asar ta wuce." Da ƙyar Afiya ta gyaɗa mata kai. Ta ce, "Shikenan Safna, sun kai shi sun binne min shi ko? Shikenan ni yanzu bani da wani sauran gata a duniya ko? Dan Allah Safna ki roƙa min Allah in mutu in bi shi, don wallahi ba zan iya rayuwa ba."
Gwaggon Daura ce ta shigo cikin ɗakin ta zauna gefen su, ta ce za ki iya rayuwa Afiya. Wannan kukan da kike yi babu wanda zai hana ki yin shi, dan shi ne kaɗai zai iya rage miki raɗaɗin da kike ji. Ki sani Jabir ya yi mutuwa da kowane musulmi zai so yin ta. Ya mutu a daren Alhamis, aka kai shi ranar Juma'a. Ya mutu a hanyar shi ta ziyara kuma da kyakkyawan niyya a zuciyar shi. Ko wanda muka tuna ya isa mu ji daɗi saboda ya yi mutuwar da ake so. Tashi maza ki je ki sallah ki ƙarfafa zuciyarki, ki mishi addu'a samun rahama. Wannan ita kaɗai ce hanyar da zaki nuna tsantsar soyayyarki a gare shi. Afiya ta gyaɗa kanta ta miƙe da ƙyar ta shiga bayi. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.